In an ce ɗan izala tsarguwa ce. Amma yau fa, yau kowa ya koma ɗan izala. Kowa. An yi lokacin da an ka fara karatun mata, an ka buɗe makarantun ne, malamai sun ka yoca duk waɗannan matan karuwai ne, kaza zina ake yi da su, ba irin ba sukar da ba su yi ba. To yau har su masu suka su ma sun buɗe makarantun nan mata. Da wa ne suke koyi? Da ƴan izala ne suke koyi. Don izala su da zo da makarantun nan mata. Lokacin da an ka ce mata fa za hijabi, da gyale mata ke sawa kafin izala ko? Gyale da kyallaye, sai in ka zo matarka turmin zane sai an shi kyalle uku, yan kyallaye haka, ta daura guda, ta yafa guda, ya dan kwali da guda. Izala ya ta zo da hijabi, maimakon wannan kyallen zane da za ta lulluɓa in iska ya kware shi, iska ma na iya cire mata shi gaba ɗai. An ka ce ta sa riga, doguwar riga, in iska me ake yi tana cikin suturarta. In ta sa doguwar riga sannan sai ta sa hijabi wanda iyaka abin da zai bayyana faɗin fuskar ta shi da ba al'aura ba. Akwai irin sukar da malaman ƙasar nan ba su yi ba game da hijabi. To yau har matansu da 'ya'yan suna nan suna hijabi. Kaga sun zan ƴan izala ko ba su zama ba? Duk ko su buɗe baki ko ka su buɗe baki, duk izala suke yi. Duk wanda ya bari mata ta tatte makarantar islamiyya ya zan ɗan izala. Duk wanda mata ta sa hijabi ya zama ɗan izala, don hijabi sha'ira ce daga cikin sha'air na izala. Ba ka son izala, cire hijabin, ka ce matarka ta sanya gyale. Sannan muka sanin kai ba ɗan izala ba ne. Ina fatar kun fahimta. Karatu da Alaramma, wazo da karatu da Alaramma, izala. Da haka da mun ga shehin malami da Alaramma sai mu ce ɗan izala ne. Izala. Suna da yawa da abubuwan da izala ta zo da su. Allah ya ƙara mai izala albarka. To ka gani, ana ganin izala ba inda za ta je, ƙazafi da jafa'i da ƙarya da ɓannaso ba wanda ba a yi mana ba. Mu da mun ka shiga farko. A ce ɗan izala ya ce uba ne bai da bambanci da envelope. Envelope. Me ma'ana envelope? Envelope ba ganin a saka takarda, da ka cire takarda envelope ba jiha da ita za ka yi ba. Wai shikenan da son haife mu shikenan babu ruwanmu da su. Sai a samu wani gari mai nisa lokaci a ce ɗan izalar gari kaza, amma nan da ake ba labari akwai ƴan izala. Amma ba a cewa wani na garin nan ya ce haka nan, sai a samu wani gari mai nisa inda an ka san ba ku iya zuwa ku binciko. Sai a ce ɗan izalar gari kaza ya ce haka nan. Hakan ƙarya ba wanda ba a yi ba. Ɗan izala ya sau nono ya ba uwa ta yau maimako wanda ya sha. To ga munan duk izala muke, akwai wanda ya haka nan. Kaga me sun kai kenan? Ƙarya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ba su Allah ya ba mu labarin su ba. Allah ya ce latubla wanna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا.
Na'am.
ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Tabaraka wa ta'ala ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, lalle za a jarrabe ku ga dukiyoyinku da kuma ku kanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, haka za ku ji adhan kathiran, cuta mai yawa, zagi da ƙazafi da ɓannar suna da jafa'i. Iyaka abin da za su yi kenan, amma dai ba su hana mu abin da inda mun ka taso ba su cewa bakar daga mu tafi. Iyaka su zagin. To zagi in ku diba jikina ku gani, akwai wanda an ka zaga ƙasa ga kamar Bello Yabo, amma ga jikina kamar dan maciji. Ba inda zagi ka liƙe ma. Shi wanda ya zagi shi zagin ke liƙe ma, don har abada ba a bar cewa yayi zagi. Amma kai zagi bai liƙe ma. Shine wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina asharaku adhan kathira, kuma sai kun ji cuta mai yawa, zagi da ƙazabi da jafa'i da ɓannar suna da ƙarairayi. Min alladhina utul kitaba min ga waɗannan da anka ba littafi gabaninku, Yahudu da Nasara, wa min alladhina asharaku da sauran mushrikai. Eh? Shi yasa kaga duk waɗannan maganganu ai mushrikai da ke yi. Mushrikai suke ɗaya izala ya ba uwa ce ƙware, ɗan izala ya ce uba ne an bulo ne, duk maganar mushrikai ya ka gafara mushrikin banza.
Maƙaryaci. To ina mafita? Me magani? Sai Allah ya ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaku, kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah. Dama abin da ba so izalan nan da kuke ita abba so ko, to kakka ja da baya, take totur ita ci gaba da yi. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika lamin azmil umur, lalle wannan yana cikin manya manyan al'amura. Ka gani, don haka zai ka nemi wani shiga izala ba shi aka zagi ya ji ciwo, amma duk wanda ya shiga izala tun gidan sidi, wanda ya izala gidan sidi, me za ka ce mai kuma? Bai ba a ce mana ba, an ka ce duroruwa ne an ka tara nan gidan sidi na alwala, an ka ce wai rubutun sha aka rubuta, duk wanda ya sha ruwan nan to zuciya ta bushewa ta, in kana kashe shi bai daga da inda yake. Ta ai ruwan nan ne su belle ya fa sun kasa, shi yasa kaga sun yi kowa taurin kai. Ba ka ake cewa ruwan alwala ne, ai alwala ɗaya ce ake da su. Sannan mu ƴan izala ba mai da rubutun sha ba, to wai an ce rubutu ake ana zuba mana ciki. An yi ta kaga an yi ta naƙuli. To Allah ya shiryar da mu. To ga mun ɗauki tafsiri ba buƙatar tafsirin aya ba, lokaci ya mangariba ta yi. Sai mu tsaya na hajji bi ko? In Allah ya kai mana da sai mu tashi wa mathaluhum fil injili. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.